Ya za ka yi sallah ka zo kana gadara da ita, kana cewa dole an karɓa? Ai ku ne, muna mu haka yake, dole a karɓa. Na wayancan ne ba a karɓa. Ala gafarta malam, wannan kawai zai bata aikinka, don Allah ya ce: "Wala tuzakku anfusakum", kada ku tsarkake kawunanku. To ka lura da kyau, ko tafiya kake yi, ko tafiya ake yi a cikin jama'a, to za ka ga masu addini na tafiyarsu daban su da mu ne. Shi tafiyarsa ma sai kaga yana wani kokusu, yana wata cika, yana wani batsewa, wai shi mai addini ne. Ya zo ana masa sallama, ana gata mala, yana kau da kai, wai shi mai addini ne. Wai abin da ya sa ya zama ya fitini kowa, bai ganin darajar kan, bai ganin kan kowa da gashi, wai saboda shi mai addini ne. Saboda haka sai yake cewa fa habitat a'maluhum, sai Allah ya ce sai ayyukansu ya lalace. Ka san inda lalacewar take? Ka san inda lalacewar take? Idan aka zo a ce ka taho daga tafiya daga airport, ka zo wajen custom suna duba jakankuna, sai aka ce kai da aka hango ka, sai aka ce kai tsaya can, a je jakankunan nan aka kau da kai daga gare ka. Wannan kaɗai ba tashin hankali ba ne? Ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda ba a ma yi shirya a duba jakakka ba ma tukun. To duk wanda ya je gaban Allah da alfahari, to shi bai da maskelin da Allah zai ɗora kayan shi. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, ko awu ba za a musu ba a lahira. Ka je gaban Allah da gadara, kuma ka ce wai Allah nan zai karɓi aikinka? Ai ko awu ma ba za a maka ba. Ala gafarta malam, gara ka ajiye gadarar, ka nuna wa bayin Allah kai bawan Allah ne. Bawan Allah shine idan aka nuna aikinsa aka ce akramakallahu, sai ka ji ya ce astaghfirullah. In an ce masa malam, sai ce bai kai malam ba. In an ce kana ibada, sai ce astaghfirullah. In an ce ka cika, sai ce astaghfirullah. Amma kai kake zuga kanka da kanka. Eh, alaka ta wala, kai ne kake wani gadara. Wallahi in ka lura da irin wa'azin da ake yi a arewa, in ba arewan ba, ba inda za a yi wannan wa'azin. Ba inda mutum zai tara ku ya sa ku a gaba yana koya muku ƙiyayya da gaba da maƙotanku, yana koya muku tashin hankali, kuma ku dawo kuna sauraron sa, sai a arewa. Har da kabbara, an koya maka ƙin ɗan uwanka maƙocinka, an koya maka tashin hankali, kuma wai kana kabbara. Duk inda ka ji karatu an yi kabbara, an yi kabbara, to an taɓo su. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? So da haka ku dawo ku nutsu, 'yan arewa, ku gane yanzu lokacin haƙuri ne, lokacin yafiya ne, lokacin ajiye makami ne. Duk wanda yake maganan tashin hankali, ku ce masa ya yi haƙuri, yanzu ba lokacinsa muke ba, yanzu zaman lafiya muke nema. Malam wane ya ce kaza, a'a, akaramakallahu, ajiye wannan karatun, je ka gaya masa. Nan mu ba mu za ka gaya ba, je ka same shi mana. Zaman lafiya muke so. Allah ya sa mu zauna lafiya.